Daga ina?
Daga gida nake, na ce bara yanzu gurin ki.
A me ka zo?
Keke NAPEP na zo mana.
Naka ko na haya?
Na haya dai.
A ina ka sani?
A makaranta ne, lokacin na je ziyara kina NCE gurin wani malami, a nan ne na ganki.
Dalla malam dakata. Me jaki ya ci baranta na ya bawa doki. Ya kamata ka ringa sanin abin da ya dace kamun kai. Kuma ina son in tunatar da kai ka san abin da ya kamata ka yi nan gaba, ba yanzu ba. Kana ji na ko?
Ban gane ba.
Ina za ka gane? Ai ba za ka taɓa ganewa ba tunda talauci ya riga ya gama maka kanta, ai ba za ka gane ba. Ka duba gidan da nake. Idan aka bar ni da kai za ka iya siya min irin wannan gidan? To ba ma wannan gidan ba, wanda ya fi shi shi nake hari. Ka gane abin da nake nufi ai ko? Rubbish. Me gadi! Me gadi! Ya duk aka karkata wai ni yake so ya aura?
Wai ke ni sai ba, me ke damun ki ne kike aikata abubuwa kamar wanda aljanu suka shafa?
Mama mene?
Ko me ma? Wai ke baki shirya aure ba ne? Babu wanda ya isa ya zo gurin ki? Ki saurare shi? Sai ki da kina cika kina batsewa?
Mama ba wai ban shirya aure ba ne, wanda ya dace da ni nake jira.
Sai yaushe za ki samu?
Sai ranar da Allah ya kawo shi.
Eh?
Assalamu alaikum. Daddy. I'm back.
Ya. Ya welcome. Ya kai.
Alhaji ga ta nan sai kai mata faɗa. Domin duk maganar da gaya ma yarinyar nan ba ta saurara na. Kila za ta ji naka.
To ai ni har yanzu ba ki faɗi wani tartibin laifi da ce ga laifin da ta yi a yi mata faɗa a kansa ba.
Watan na lura Alhaji kai kake ɗaure ma yarinyar nan gindi. A matsayinta na mace, in ba ta sauka daga wannan turban ba ta yaya za ta yi ta samu miji har ta yi aure?
To shi kenan kuma kowane ɗan kace kaura kike so zai aure ta? Eh?
To haka kace? Shike.
Gaskiya Umma ki daina min haka. Yanzu da a ce Abba ba shi da kuɗi ai ba za mu zauna cikin kwanciyar hankali da walwala da muke ciki da jin daɗi ba. Kawai ki bari in samu miji mai kuɗi da zai kula da ni da 'ya'yana.
Eh?
Mama.
Na'am.
Zan je.
In kin je ki faɗa mata ina gaishe ta. Kuma dan Allah kar ki daɗe. Kin san babanki baya buƙatar haka.
Abin da ya kai ni shi zan isa. In dawo.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Rage daɗe. Allah ya taimake ki.
Yawa sannu ba.
Yawa. Wani baƙo ne ya zo neman ki. Tun ɗazu. Kuma daga ganin alamunsa dogon zangoyo.
Me yasa bai kira ni ba?
Ai, lambar da na bashi idan ya kira ki ba ta tafiya.
Ok, to ina ga lambar da na canza ne shi yasa.
Babu mamaki. Allah ya taimake ki. Ƙara miki lafiya.
Ba damuwa zan yi.
To shi kenan kenan. A buɗe ƙofa kenan.
A buɗe. Malam, wace Nusaiba kake nema?
Dama Nusaiba har guda nawa ne a cikin gidan naku?
Nusaiba guda 15 ce a gidan nan. Ɗaya ita ce wacce take da na sanin tsayuwa da kai. Dan ka zo da wannan akular motar ta kake tunanin zan tsaya da kai?
To ai a tunanina mota ba shi ba ne soyayya.
Ai kowa yana da ra'ayinsa, kuma ka gane ina da guri mai muhimmanci da nake son in je. Don ka zo ka ɓata lokacinka ka watsar da numfashinka a banza a wofi. Sannan kuma kar ka ƙara gangancin zuwa ƙofar gidan nan, na gaya maka.
Kaga wannan matsiya ce yarinyar ta zo ta wuce ko sallama ba ta wa mutane.
Wai kai me yasa kake da sa ido ne haka dan Allah? Dole ne in za ta wuce sai ta mana sallama?
Ko dai tana baka wani abu ne ban sani ba.
Ba maganan duba wani abu ba ne. Ba lallai ba ne mace ce ba.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dole ki yi dariya ai. Kar ki ɗauka zan kalli wannan dariyar naki a matsayin karramawa.
Ke haƙuri, da zan iya riƙe kaina da na hana kaina wannan dariyar da nake yi.
Saboda baki yarda da kanki ba?
Me kike nufi? Kina nufin ban san kaina ba kenan?
Ai kin ci sa'a baki wuce minti 2 ba, da kin wuce minti 3 da ba za ki ganni a nan ba, dan ba zan iya jiran minti 3 ba.
Saboda rashin mutunci?
Saboda haka na koya abin ki dai.
Wai ke me yasa baki da mantuwa ne? Yanzu daga ina kike?
Ma'ana ba zan iya takakkiya in zo in ganki ba?
Na san dai duk yanda aka yi daga unguwa kike kika ƙara suna.
Duk inda na biya ma ba inda za ki iya zuwa ba ne, malama.
Ina kenan?
Na ga da iyayen su mama biyu.
Kin ji ai, ba za ki rabu da wannan wahalallen matsiyacin talakan ba.
Kin kalli haka a matsayin laifi?
Laifi ne mana, in dai har za ki soyayya da talaka wahalalle matsiyaci.
Ba za ki gane ba. Soyayya ba arziki ba ce ba. Soyayya ba rayuwa ba ce da take tafiya a ƙarƙashin arziki ko kuma ɗaukaka ba.
Ai a kansa komai za ki iya faɗa.
Ai shi yasa nake so ki kasance tare da ita a matsayin ƙawa. Domin kullum fata nake ki kasance tare da ita. Saboda ki fahimci maganar da nake ko da shi.
Mama, ba za ku gane ba. Ita dama Sadiya wahalalliya ce, kullum ita take ɗawainiya da shi. Tashi mu shiga ciki.
Kina da matsala wallahi.
Yaro yaro ne. A hankali za ki gane.
Kin ga hutawa zan yi, na gaji. Wake in tambaye ki mana.
Me kike so ki sani?
Dukkan maza ne ba kya so?
Sai ka ce wanda aljanu suka shafa?
To wani irin kalar namiji kike so?
Ba ruwana da fari, siffa, mai kyau ko mara kyau.
Sai wani irin kala?
Ya kusan zuwa rayuwata. Ki bari idan lokaci ya zo, zan nuna miki. Za kuma ki tabbatar da duk abin da nake faɗa miki.
Hello?
Da fatan ban yi laifi ba, da fatan baki tunanin na yi haka da gangan ba ne.
Wane ne kai? Kuma daga ina kake?
Sunana Kamal, kuma ina kiran ki ne daga Misira. A halin yanzu ina kan hanyar dawowa ta ƙasa Najeriya. Da fatan ban yi laifi ba.
Ka yi laifi, kamun na fahimci abin da kake nufi. Amma tun da na gane cewa ba ni ka turawa ba, kuma ni ba namiji ba ne.
Ga dukkanin alamu, tarayya ta da ke ba za ta zo da damuwa ba.
Na kasa ganewa.
Ina nufin alamu sun nuna kina da ƙwaƙwalwa da kuma fahimta.
Kada ka niƙo min zigar da za ta yi yawa.
Ban san ki ba, ba ki san ni ba. Ya kamata ki yarda da abin da nake ƙoƙarin fahimtar da ke.
Yanzu me kake so?
Idan babu laifi, ina so ki bani dama mu rinƙa gaisawa.
Idan haka ba zai zama takura da uzurinka ba, to na baka.
To na gode. Anjima zan shigo Najeriya. Da zarar na shigo zan kira ki da namba ta ta gida.
Baka da damuwa. Wannan wane ne shi? Maganganunsa ma kawai daban yake.
Wai ke me ya ja hankalinki ne a cikin maganganun shi?
Ba za ki gane ba. Ba za ki gane abin da nake nufi ba.
Saboda ba na ganewa ko a makaranta ko?
Ban ce haka ba. Gayan ne. Muryarsa ta nuna alamun daɗi da kuma gatan da ke ciki.
Kin san me?
Mamaki za ki ci kawai na baki na sani.
To mu dai muna nan za mu zuba ido mun ga ko shi wane ne kuma da me ya zo.
Wace irin sallama ake maka?
Wataƙila kin zare ni daga cikin addininki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dole ki min rawan muryarki, ashe murya ta yi kamar ta Larabawa ce. Muryar da ke a tashi take. Dukkan ɗan namijin da zai je neman muryarki, dole hankalinsa ya tashi.
Ban fahimta ba.
Tabbas, na tabbata ke daban ce idan aka ce an tara taron dangin kyawawa.
Dama ka zo ka turke ni ne, kai ta yabo na kamar an aiko ka?
Idan aiko ni aka yi, wanda ya aiko ni ya kyauta mu saboda ya aiko ni wurin kyakkyawa mai lallausan murya mai kuma daɗin kaɗa. Kin ga ko na yi dace.
Kalamanka sun yi kama da kalmar da za ta iya hana bacci.
Kin ga kenan sai ki bani kuɗi ko?
Me kake so?
Ina so ki yawata da ni cikin garin ku saboda in ga gari in gane yadda garin yake. Bisa dukkan alamu mun baki da su ko?
Rashin sani ne kawai. Amma da ka sani za ka san na fi kowa ba da labari da surutu.
Amma me yasa kika ɓoye min ko kuma ba kya son in san cewa ke mai surutu ce?
Kar ka damu, zan baka labari har sai ka gudu.
Ah, haka ne. Amma baki tunanin cewa zan sace ki ba?
Saboda a dukkan alamunka ya nuna ba haka kake ba, kuma duk wanda ya ganka ya san kai mai kuɗi ne.
Haka ne. Amma ina mamakin yadda mutane ke yawan haɗa baki suke nuna faɗin irin halayyata.
Ai saboda sun san gaskiya ne kuma haka ne.
Sunana Kamal kamar yadda na faɗa miki, ina dukkanin harkokina a Cairo da gida dai da abubuwan da ya kamata a can. Sai dai har yanzu baki faɗa min sunanki ba.
Ban san me zan ce maka ba.
Ki ce ba ki gode ba.
Idan na ce ban gode ba, ai na nuna butulci kuma ban nuna muradin sake ganin ka ba.
Amma da alamu idanuwanki sun nuna suna buƙatar sake gani.
Idan na faɗa, na ɓata bakina. Ina son ganin ka tamkar yadda jariri yake so ya kasance da mahaifiyarsa. Ina son ganin ka tamkar fitar numfashi.
Na samu kaina a cikin rayuwarki a lokacin da zuciyata take cike da buƙatar haka. Kin shigo raina a lokacin da zuciyata take cike da kishin buƙatar haka.
Na gode.
Yaushe zan ƙara dawowa?
Yanzu.
Wala ya kamata in koma saboda tun da na dawo ban bari kowa ya ganni ba. Ke na fara zuwa ne tozali da ita. Saboda haka zan koma su ganin in ya so daga baya sai in dawo.
Sunana Zainab. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, ya na ga kina mamaki?
Idan akwai abin da ya fi mamaki ma gab nake da yin haka.
Mama, wannan ita ce rayuwar da na daɗe ina jira. Don ba na son in ji warin talaka a kusa da ni don kan na sha wuya.
Yanzu wannan abin alfahari ne har kike magana akan shi haka?
Mama, wannan ba kwaɗayi ba ne ba saboda a gidan da na taso ba gidan talakawa ba ne ba. Wannan ba za a kira shi kwaɗayi ba. Ki kwantar da hankalinki mama, duk wanda na aura ya san ba daga gidan talakawa na fito ba.
Amma ina jiya miki tsoron wannan rayuwar da kika saba ba mu kanki. Amma ki ba haka.